Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Sansanin Matasa. Shirin da ke tattaunawa akan abin da ya shafi matasa da kuma soyayya. A wannan makon muna tare da Abban Masoya Gadon Ƙaya, wanda zai mana bayani akan abin da ya shafi yaudara da kuma hanyoyin da ya kamata 'yan mata su bi domin gujewa yaudara a wurin samarinsu. Abban Masoya, barka da shigowa wannan shiri.
To masu kallon mu, assalamu alaikum.
To Abban Masoya, kamar yadda ka ji na gabatar, za mu yi magana ne akan abin da ya shafi yaudara.
Haka ne.
Shin idan aka ce yaudara, me ake nufi?
To abin da ake nufi da yaudara shine ka ɗauki alƙawari da amana ka bawa wanda ka yarda da shi. In dai akwai so, akwai yarda. Yarda ce ta sa ka ɗauka ka bashi. A kwana a tashi, tafiya ta yi nisa, shi wanda ya ɗau alƙawarin sai aka zo wata gaɓa da ya kasa cika alƙawarin da ya ɗauka, ma'ana ya gudu ya barka, kuma bai gaya ma dalilin da ya sa ya tafi ya barka ba. Wannan shi ake kira da yaudara a taƙaice.
To yanzu sai ka gaya mana wasu hanyoyi da ya kamata 'yan mata su bi domin gujewa yaudara a wurin samarinsu.
To hanyar da ya kamata su bi, hanya ta farko shine ki tsayar da saurayi tak na kirki bisa la'akari da ayyukansa da halinsa na zahiri. Na biyu shine
Tsaya kafin mu je, ta tsayar da saurayi tak shi guda ɗaya.
Yawwa.
Kana ganin ka san wani lokacin 'yan mata suna cewa idan suka ɗan samu samarinsu guda biyu, ko da ɗayan ya bada matsala, ɗayan yana nan, kaga ba za ta ji ciwo sosai ba. Amma idan ta tsayar da guda ɗaya tak ɗin nan ba wani ya shi, kana ganin hakan shine daidai? Idan ya san cewa ita kaɗai ce kenan, ba zai guje mata ba?
In dai kika tsayar da saurayi guda ɗaya tak, duk wasu nazari da bincike za ki gane waye shi. Amma in kika tara mutane da yawa, kafin ki yi ƙidaya ki tantance na kirki da akasin haka, ai an haɗa ki da aiki.
Mu je na gaba.
Hanya ta gaba shine aka ce ki tabbatar yana son ki kuma ke ma kina son shi.
Idan ta tabbatar yana son ta, ka san akwai samarin da wani lokacin suna amfani da son da budurwa take musu su dinga cizguna mata.
Haka ne.
Ko ba haka ba? To dama kuma ai wani lokacin zaka ga sai an fahimci juna soyayya ake zama ai tunanin ana ta soyayya har a zuwa ƙulla aure, ko? Inda dama yawanci ai soyayya ana yin ta ne domin a kai ga wannan, a cimma buri, a kai ga aure.
Haka ne.
To ta tabbatar yana son ta, ita ma kuma tana son shi. Dama za ta tsaya da shi ne ba ta son shi?
A'a, ai akwai son maso wani. Maybe ita tana son shi.
Shi kuma baya son ta.
Yawwa.
Yawwa, to a nan ne kai bayani, kai ya kasance dai tana yin son maso wani.
Son maso wani.
Ita ce take son sa, shi kuma ba son ta yake ba.
Yawwa.
Wanda a duk lokacin da ya kyalla ido ya hango wacce yake so, to fa zai gudu ya barta.
Yawwa.
Don haka idan tana son ta guje wa yaudarar saurayi, to ta tabbatar shi ma yana son ta kamar yadda ita ma take son sa. To ba zai gudu ba kenan. To mu je ga hanya ta gaba.
To hanya ta gaba shine aka ce kada ki yarda ki daɗe da saurayi, ku shaƙu da shi, ki nuna mai tsantsar so ba tare da iyayenki sun gana da iyayensa ba. In aka ce iyayenki su gana da nashi, ba wai a ce lokaci ɗaya ya kawo kuɗi ba. Ya turo magabatansa.
A san da zamansa a gidanku.
Yawwa, a yi magana ta fatan baki, a yi magana ta fahimtar juna. In aka yi wannan, To insha Allah an magance wa yaudara.
Magana ta gemu da gemu. Eh gaskiya, saboda ai dama da wani lokacin zaka ga daɗewa ana soyayya babu abin da baya haifarwa. Sai kaga an yi shekaru ana ta soyayya a tsakaninsu su biyu kawai, wasu magabatansu ba su shiga cikin al'amarin ba, ballantana ƙila ku kuna nan kuna soyayya ko ku biyu, ita a gidansu an mata miji ko kuma shi a gidansu an masa mata. Za ka ga duka irin waɗannan matsalolin suna faruwa. Ko kuma a'a, shi dama can ya zo gurinki ne kawai don ya ɗan rage lokaci, yana da wata budurwar tasa a gefe.
A gefe.
Shi yasa sai a ɗauki tsayin lokaci kuna ta soyayya, ke kuma da zumma cewar ai san ki yake, zai aure ki, wanda ba haka bane.
Haka ne.
Ƙwarai, wannan ma hanya ce muke. To ko ƴan mata kuna ji fa, ga hanyoyi nan Abban Masoya yana ta kawowa, musamman wannan daɗewa a soyayyar. Idan kuka kun shekara ɗaya biyu da saurayi bai miki magana aure ba, ya kamata ke ki tuntuɓe shi. Idan da gaske yake zai turo, in ba da gaske yake ba zai gudu.
Haka ne.
Hanya ta gaba.
To hanya ta gaba shine kar ki ɗau shawarar ƙawa ko shawarar zuciyarki ko kuma shawarar saurayinki.
Ki nemi shawara game da iyayenki, domin su iyayenki sun hango abin da ke baki hango ba.
Gaskiya ne, dama ai iyaye su ne gaba da komai. Ya kamata a lokacin da za a fara soyayya za ki gaya musu, ƙila su baki shawara. To na haɗu da wane, gashi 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 gashi. Su tunda suna da hangen nesa, ƙila idan mayaudarin ne ma za su iya ganowa ƙila daga irin labarin da kike ba su a irin tattaunawar da kuke yi da shi.
Sosai ma kuwa. Haka ne.
Zahiri to.
To hanya ta gaba shine ki zamto mai yawaita addu'a da bawa Allah zaɓin sa a al'amuranki na yau da kullum.
Gaskiya ne. Duba da cewa wani lokacin su mata idan su rufewa yake akan samari.
Haka ne.
Idan suna da saurayi, babban burinsu kawai a lokacin aure ko kuma ya aiko ya turo gida a yi magana aure a wuce gurin, ba ruwansa da cewa a'a, wannan nagari ne ko ba nagari ba ne. In dai zuciyarsu ta yadda da cewa kawai zuciyata tana son wannan gayan, to kawai ina son sa, ba za ya addu'ar Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi, ko kuma idan shi ne mafi alkhairi Allah ya tabbatar, idan kuma babu alkhairi a tattare da haɗuwar mu ko kuma zamantakewar mu ko ko alaƙan mu, Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi.
Haka ne.
Sosai a irin wannan kan ana samun matsaloli, 'yan mata suna yin kuskure sosai. Sai ka ga daga ƙarshe ba a yi addu'a ba, kawai ya zo ya ce ai ina son ki, ke ma kuma kin ga ya kwanta miki, ƙila ita ɗan gayu take so kuma ɗan gayun ne, ƙila mai kuɗi take so kuma mai kuɗin ne, ƙila da ya yi daidai da wani ra'ayi da take so wanda za ta aura ya kasance. To kuma ya zo kawai ya fara mata daɗin baki, ba ruwanta da addu'a ko wani abu, sai ta sakankance ta saki jikinta da shi, sai kuma ya gudu. Sai ka ji ana cewa ai ya yaudare ni, ba shi da kirki, macuci ne.
Ya yaudare ta.
To bayan wannan akwai wasu hanyoyin ne?
Wannan su kenan a taƙaice.
To masu kallon mu, musamman 'yan mata, domin shirin naku ne, sansanin matasa, ko kuma in ce matasa, musamman samari da 'yan mata. Kun ji irin hanyoyin da Abban Masoya ya faɗa mana don gujewa yaudara a wurin samarinku. To insha Allahu kuma mako na gaba za mu tattauna ne akan hanyoyin da samari ya kamata su bi domin gujewa 'yan matansu. Abban Masoya, na tabbatar akwai su ma hanyoyi, ko tunda an samu wancan hanyoyin na maza, su ma mazan ya kamata a ba su hanyoyin gujewa 'yan
Sosai ma kuwa, akwai hanyoyi.
To insha Allah sai ku tara mako mai zuwa domin jin mu ɗauke da hanyoyin da ya kamata samari su bi domin gujewa yaudara a gurin 'yan matansu. To a madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shiri, musamman shi Abban Masoya Gadon Ƙaya. Abban Masoya, a yi sallama da masu kallon mu.
To masu kallo, assalamu alaikum.
Sunana Zainab Mai Agogo nake cewa sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon shirin na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi.